Daga nan ka sanya security ka. Ok, so yanzu gashi nan yana pending. So yanzu haka za ku ga gashi nan ya nuno cewa completed successfully. Yanzu haka mun tura Tron guda 1000 zuwa cikin wannan wallet din. Dan Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan yi mana ƙarin bayani ne dangane da platform ɗin da na kawo muku a kwanakin baya wanda ake samun Tron a ciki mai suna trxeth.com. So idan ba ku manta ba, wannan platform ɗin na yi muku bidiyo akan shi a YouTube channel na Arewa Daily Tricks kusan wata 2 da ya wuce. A misali yanzu za ku ga bidiyon nan, almost 2 months da yin bidiyon, za ku ga gashi nan. So idan ba ku manta ba, na muku bidiyo wanda na yi muku bayani dangane da wannan platform ɗin. So a lokacin da ne wannan bidiyon, na san da cewa akwai mutane da yawa waɗanda sun yi joining ɗin wannan platform ɗin kuma sun fara amfana da shi, wanda na san da cewa duk wanda ya joining ɗin shi daga wannan lokacin zuwa yanzu, so ya riga ya samu riba sosai, ya zama cewa ma a kawai riba ne yake fiddawa a yanzu, ba wai capital ɗin shi bane ba. So zan aje muku wancan bidiyon a description na wannan bidiyon so that mutum zai kalla sannan ya fahimci yadda zai yi rijista da shi. Sannan kuma ƙarin bayanin da zan mana dangane da shi shine white paper na wannan platform ɗin mai suna trxeth.com. So misali yanzu kai tsaye kamar yadda kuke gani, a da zan shiga cikin PDF na white paper nasu, za ku karanta bayanansu. So amma kar ka manta da cewa irin wannan platforms ɗin platforms ne waɗanda ba ɗorewa suke ba. A duk da za su iya su yi tsawo na wani dogon lokaci, amma duk abin da za ka sa, ka sa abin da ka san da cewa ko da ka rasa shi ba za ka sama matsala ba. So misali yanzu wannan white paper nasu ne, za ku fara gani ga abubuwan da wannan white paper din ya kunsa nan. Sannan kuma idan ka matso daga ciki za ka fara ganin su one by one. Misali tunda za ka ga gashi nan ko page 1 da page na kaza har dai zuwa page 25. So a taƙaice wannan bayani ne kaɗan dangane da shi wannan platform ɗin. A duk da kasancewar bayani ne wanda su ne suka rubuta shi, suka tsara shi, so amma bayanai ne very important. Wayannan bayanan ya kamata a ce tun a lokacin da ne muku wancan bidiyon na nuna muku su. So amma yanzu haka zan aje muku su a link ɗinsa a description wannan bidiyon so that mutum zai duba ya gani, shi ma ya ɗauko ya natsu ya duba shi. Ok, so yanzu misali za ku ga gashi nan almost wajen peji 25 ne ke akwai a wannan PDF ɗin. So idan ka natsu ka karanta, zaka ga bayanai dangane da shi wannan platform ɗin kamar yadda na yi muku bayani. So duk wasu bayanai most important zaka gan su a nan wajen waɗanda suka shafi wannan platform ɗin da za ku ga gashi nan. Misali yanzu na yi jumping na kusa zuwa peji na 25, wanda shine peji na ƙarshe. So misali nan za ku ga yanayin roadmap ɗinsu nan tun daga yadda suka fara 2019, 2021, 22. So za ku ga gashi nan dai har zuwa ƙarshe inda ake ga roadmap nasu nan. So daga ƙarshe dai, at least dai na gaya muku zan aje muku link nashi a description sai mutum ya duba. So yanzu haka wanda bai yi investing a wannan platform ɗin ba, ko kuma wanda yake son ya yi amfani da shi, zai iya yi amfani da shi. Amma kar ku manta na faɗa muku cewa duk abin da mutum zai sa, ya sa abin da ya san da cewa idan ya rasa shi ba zai samu matsala ba, saboda ba platform bane ba mai ɗorewa. Duk da na san waɗanda suka yi amfani da shi a kwanakin baya yanzu haka riba ne suke ta fiddawa a cikin wannan platform ɗin. So amma kai da ka zo daga tsakiya tsakiyan shi, ko kuma in ce dai kai da ba daga farkon shi ka zo ba, za ka fi sawa da risk akan wanda shi da farko ya sa. So yanzu dai kai tsaye kawai zan aje muku link ɗin da za ku rijista da shi. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, kana yin login ka shigo cikin website ɗin, zai fara baka waɗannan bayanan. So misali idan ka shigo daga nan, bayanai ne dangane da website ɗin da abubuwan da ya kunsa ga sanan. Idan kana son ka ɗauko app ɗinsu da deposit da withdrawal, nan kuma zaka ga platform data display. Idan ka matso kuma zaka ga waɗanda suke da partnership da su kamar yadda suka sa. So whatever, duk su bayanai already dama ka riga ka gansa a cikin shi wannan white paper na wannan platform ɗin. So don haka idan kana son kai deposit, kamar yadda aka saba, zaka danna inda aka sa deposit. So amma a koda yaushe kakka manta cewa duk fa abin da zaka yi deposit, ka sa abin da ka san da cewa idan sun tashi ka rasa shi baka da matsala da shi, saboda kasancewar idan ka sa a hankali a hankali ne zaka fidda abin da ka sa har ya zama cewa ka fara fidda riba da shi. So zaka shiga nan inda aka sa deposit kamar haka, sai ka shiga nan inda aka sa investment amount. A da akwai guda biyu, da investment da financial, so amma yanzu investment ne kadai Wanda ya rage. Don haka sai ka sa investment amount. So idan ba ku manta ba, wannan investment amount din account ne wanda idan ka sa za su baka daily withdrawal limit da za ka yi withdrawal, yanayin yadda ka yi investing, yanayin limit din withdrawal din da za su baka. So amma at least zai iya ɗaukan ka kwana 40 kafin ka fidda abin da ka sa ya zama cewa ka fara fidda riba ne. So za ka danna inda aka sa investment amount, sai ka danna alamar copy domin ka yi copy address. Don haka kawai kai tsaye sai ka je ka shiga cikin wallet ɗinka, ya danganta Trust Wallet ne, Binance ne ko KuCoin da sauransu. Kawai sai ka danna alamar sending, sai ka paste na wannan wallet address ɗin, sannan sai ka sa amount na TRX ɗin da zaka tura. Misali, yanzu mu ɗauka cewa zan tura TRX guda 1000. So gashi nan, sai ka sa shi, sai ka danna inda aka sa continue kamar haka. So kana dannawa, kamar yadda kuke gani, bayan ya nuno maka nan, za ka danna alamar confirm. Daga nan ka sanya security ka. Ok, so yanzu gashi nan yana pending. So yanzu haka za ku ga gashi nan ya nuno cewa completed successfully. Yanzu haka mun tura Tron guda 1000 zuwa cikin wannan wallet din. Don haka kawai kai tsaye sai ka dawo daga nan, sai ka danna inda aka sa recharge completed. So kasancewar zai iya ɗaukar lokaci bai shiga ba, don haka sai ka ci gaba da yin refresh na wannan pejin. Kana yin refresh har sai ya nuna maka balance ya hau. Ok, so kamar yadda kuke gani, yanzu za ku ga gashi nan balance ɗin ya hau normal. A mun yi deposit na 1000 TRX. So yanzu haka da za mu shiga nan inda aka sa withdrawal, za ku ga sun ba mu withdrawal limit. So kai tsaye sai ka je ka yi copy na wallet address ɗinka daga cikin Trust Wallet. So kana yin copy, sai ka dawo kai pasting ɗin wannan wallet address ɗin naka a nan wajen. Sai kuma inda aka sa security password, za ka sa password ɗinka. Kana sawa, sai ka zo wajen amount, nan kuma sai ka sa withdrawal limit ɗinka. Misali, za ku ga gashi nan 27.5. So kana sawa, kawai kai tsaye sai ka danna alamar inda aka sa confirm. Daga nan zaka ga ya dawo da kai home, ya nuno maka wancan pejin da adadin amount ɗin TRX ɗinka da ya rage da sauran abubuwan. Sannan kuma misali da zan shiga inda aka sa team, kai tsaye nan wajen za ku ga yanayin yadda team ɗinka yake da yanayin commission ɗin da ka samu daga referral. Misali, za ku ga gashi nan, gashi nan page by page, da yanayin amount ɗin da aka yi da kuma yanayin amount ɗin da ka samu a matsayin commission na referral. Za ku ga sunan yanayin su page by page, page by page, gaba ɗaya suna tafiya. Wanda idan kai ma kana son kai wannan referral ɗin, za ka zo nan inda aka sa share kamar haka, za a baka link ɗinka wanda za ka tura. So sai kai amfani da wannan link ɗin domin ka gayyaci wasu. Banda wannan kuma akwai profit list, wanda yanzu haka da zan shigo nan inda aka sa trading, za ku ga yanayin profit ɗin da ake samu, wanda gaba ɗaya kullum akwai buƙatar ka zo ka danna alamar receive a saitin kowanne. So misali, da zaka shiga nan inda aka sa view all gaba ɗaya kamar haka, zaka ga yanayin list ɗin abin da ka samu. So zaka gan su ga sunan kala kala da yanayin withdrawal ɗin da kai da sauransu. Sannan kuma kar ka manta, duk abin da kai deposit, so akwai buƙatar ka zo kullum kana yin withdrawal ɗin shi, domin idan baka withdrawal ɗin shi ba, so next day wannan amount ɗin zai expire ne. Don haka misali idan sun baka daily withdrawal limit na 10 TRX, so akwai buƙatar ya zama cewa kullum kana zuwa kana fidda 10 TRX ɗinka, domin duk ranar da baka fidda ba, TRX ɗin nan yayi expire, sai rana ta gaba ka fidda. Ok, so mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da mu a channel ɗin Arewa Daily Tricks. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.